Za mu gina tashoshi, wato terminals, a Yankari da tashar Musa da tashar Gombe da tashar Dass da kuma Ƙofar Ran, insha Allah. Kuma za mu samu 'yan kasuwa ne su mana wannan. Za mu gina wato kasuwanni, mu inganta su kamar yadda kuka ga muka yi a Abuja, ba da kuɗinmu ba, amma mu kawo 'yan kasuwa da za su yi. Kuma su 'yan kasuwa da suke wannan kasuwannin ya kasance su suke da first right of refusal, wato su za a fara ba su kantuna a kuɗi mai rahusa, kuma a ɗauki lokaci a samu kuɗin. Kun ga yadda muka gina kasuwanni a Abuja, na yi a wani wuri ma balle Bauchi. Saboda haka za mu sake gina Central Market na Bauchi, da mu da Lawal Market da na Wunti da na Railway, insha Allah. Kuma za a haɗa kai tare da 'yan kasuwan nan, kar su ji komai kamar cewa za a yi ba da su ba. Haka ne kuma za mu je su Azare da Misau da Ningi, su ma a musu kamar yadda muke a Bauchi. Mun samu miliyan 300, za mu ba da 'yan kasuwa jari, su ƙara jari, su ƙara ƙarfi. Insha Allah, na san yawancinsu a nan cikin garin Bauchi suke. Har wanda ma ba su son mu, ba mu damu da ɗauko gaba. Kun ga cewa ba mu tsaya muna wani tone-tone ko muna cin mutuncin kowa ba, layi muka bi muka ja. Kuma in mutum ya yi gaskiya ya sani, hisabi daga nan duniya Allah yake yin sa. In mutum ya saci kayan al'umman jihar Bauchi ya sani, in mutum yana aiki ya sani, don in ya kalli aikin da muke a shekara 3 ya san shi bai aiki, ya san ya sun yi sama da faɗi da dukiyar jama'a. A nan ne nake godiya wa kwamishinoni da ma'aikatan da muke tare da su, ba sa samun rara irin na baya su yi sama da faɗi da dukiyar jama'a, saboda abin da muka zo shine mai amfani da kuɗi ɗan kaɗan mai aiki mai yawa. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa ba mu nasara.